To madalla masu sauraro, na san ana biye da mu, ana tare da mu. To Asma'un ce dai ta ƙara kunno kai Baby Nice taku, 'yar garin Katsinawa, tunda sun ce wai ni ina gocewa, 'yar Hadeja, 'yar garin Gwaram, yi mana, 'yar garin kuma Mali. Kin ji Gambiza ko? Na ƙara sakkowa kuma da na gangaro sai na biyo sabon titi, sabon titin Mandawari, na je sabon titin Gaida, yi mana, na shiga can 'yar mai Shinkafi, amma dai na je ta kan Karofi. Kin san dai na je mai Shinkafi sai na biyo ta nan. To barkanki da sauka bazawara mai keke, bazawara mai auren abin mamaki, na kaddara ne ko na ganganci ne ko na dole ne, gashi nan dai muna ta biye da ke muna ji. A shirin da ya gabata mun ji inda kike tsaye akan kafaki, kika ce za a yi wajen awa 5 har kafaki ta kumbura ta dan fara irin kamar jini ya taru saboda tsabar tsayuwa. Biki je wani guri ba, a dai gurin dai kogin nan kina shirin kogi idan ya ja ki ga yadda zaki ki tsallaka, tunda kowa ya ki kula ki a wannan lokaci. Can sai ke ga mana sai ga wani yaro. To ba mu sani ba ko me ya faru kuma.
Jama'a assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To ina tsaye dai a cikin haka, na gaji da tsayuwa, na kai kamar wajen awa 5 haka. Sai na ga wani yaro haka nan, to na san shi, abokin wana ne, wancan wanna wanda kusan mutum ba wannan abokin wanda na aura ba. Sai na gan shi, da ya ganni shikenan sai ya ce wacce yarinyar ai na san ta, kanwan su wane ne, abokina kaza da kaza. Ina dai tsaye a gurin dai ina ta jiran ikon Allah ko ruwan zai ja da sauransu haka nan. Da ya ce shikenan ya sani, sai ya tsallako, sai ya ce ke ina zaki je? Sai ce mishi zan je gida ne. Sai ce tun yaushe kenan? Ce mishi a tun ɗazu na kenan. Sai ya ce bari ya tsallakar da ni. Sai wasu yannan yan uwan nashi suke ce mishi kai ya tsallakar da ni. Ai an zo wani ne ya zo ya ce kai ya tsallakar da ni gudun aure. Nake ce, ya ce to za ku bar ta tana tsaye a nan, ita ba koma ta yi ba, ita ba koma yanzu koma kuke so yanzu a mangari, don mangariba ta gabato, koma kuke so ta yi koya kuke so ta yi yanzu? Kawai ai a tsallakar da ita. Shikenan suka ce to ba damuwa. Shikenan sai suka kama ni, sai suka tsallakar da ni. Da ɗan ƙunshin kayana a baya, kullum dama da shi nake tafiya, ɗan bako na. Na dawo suka tsallakar da ni, ina hanya ta tahowa. Shikenan sai wannan mutumin da ya wuce ne ya zo ya ce ka a tsallakar da ni din. Sai gashi ya gama cin kasuwa zai zo ya koma gida. Ina tsallakowa ban ɗan yi tafiya mai nisa ba, na gan shi a nan. Na sa mai hannu kamar zan mishi magana arziki, ya tsaya, na zage shi, na zage shi, na zage shi san raina. Na ce in Allah da abin da kai min sai an yi ma yarka kai ma. Na gaya masa haka. Na ce saboda wulakanci ba ni ba kai ka haife ni ba, saboda ni ba kanwarka ba ce. Na daidai masu surutai hakan nan. Ya ja mashin ɗin shi ya gaba, ni ma na kama hanya na ya gaba. Na dawo na zo kuma still na sake zuwa ƙofar gidan wannan bawan Allah da nake ce miki DPO garin mu.
Ko dai biki samu ganin DPO ba?
Ban samu ganin shi ba, kuma ni kuma ban taba zuwa na ce na bari in shiga gidan shi ba da sauransu.
To kin ga da na sharaɗa ne sai mu kai ki, amma tunda na can garin ne.
To haka dai muka yi dai, na zo na sake zama. Ba to ban samu ganin shi ba, kuma dare ya fara yi da sauransu, sai na fara lissafin ina zan je. Kuma wa'annan bayan Allah da suke zuwa su same ni a gurin ranan kuma sai Allah bai kawo su suka gani ba da sauransu.
Kuma biki je wannan gidan ba.
Kuma ban je wannan gidan ba da sauransu. Shikenan sai na ɗauki kana ko wata 'yar uwarmu hakan nan sai na tafi. To dama a zuciya na gaskiya a tafiyar da na yi ba zan sake zuwa gidan ba, zan je gidan da wani ya san ni ba. To kuma matsalan ba ni da kuɗi haka a hannuna. Shi sai nake ta lissafin ina ne zan ga wannan wannawa abokin wanda na aura, yayan nawa. Saboda na ce miki mutum ne shi irin mai tausayi haka da sauran da ya tsawata min a baya da ya ga abun ya ƙi haɗuwa, ya haƙura ya rabu da ni. Sai na ce ina neman shi. To ina kan hanya ta tafi wajen wannan yar uwar tamu gidanta, sai na ga wani, to na san shi, sai nake cewa dan Allah in ka ga wani ka ce mishi dan Allah ina nan ina jiransa, dan Allah ya zo mana ko kuma ya baka kuɗi ka kawo mini shi, yayan na kenan. Sai ce to yanzu yanda dare ya fara yi ɗin nan, mangariba ta gabato, zaki ta jira har yaushe zan ganshe? Ce ka je ko gidanmu ko yana nan, ko kuma ka je wurin da ke kasuwanci kaza kaza. Sai ya ce min to na ta jira, na ta jira ana har bayan sallan isha'i a inda na ganni muka yi magana. To ban ji dawo wasu ban ga wannan ba, sai na tafi gidan wannan yar uwar tamu. Na je ta kalan wance daga ina? Na ce mata daga inda nake wuri kaza gida kaza kaza. Ta ce to baki je gida ba? Na ce mata ban je gida. Ta ce cap, ai ko dai in baba ya ji a nan kike wuri na, ni ma ba zan fita ba da sauransu. Sai na ce to bari in tafi gida. Sai ta ce min ki tafi gida fa, kin tabbata gida ki? Sai na ce mata eh gida zan je. Sai na fita daga gidanta, sai na ce mata na tafi gida. Ta ban abinci ma na ce mata to na tafi. Na kama hanya na sake fitowa, na sake kuma neman guri nan ne zauna ina lissafin ina zan je.
A wannan wurin ina zan je? Na ta lissafi, duk inda ka je, ni in na je kora na suke saboda suna tsoron faɗan babana da sauransu, kuma ni ina tsoro in je gida za a dake ni. Akwai wata makaranta kusa da gidanmu, ba ta da nisa, inda na fara zuwa da keken nan nashi na yi filin ball ɗin nan. To akwai irin katuwar kuka hakan nan. Irin katuwan nan har ta yi irin kogo ta ƙasa ta rarike da sauransu. Kawai na zo gurin, na zo na zauna. Na zo wannan gurin sai na nemi guri kawai na zauna a gurin. In dare yayi akan zuciya na kawai zan shiga cikin ƙarƙashin kogon nan nata kawai in yi kwanciya ta a nan.
Me ya ja haka ne?
To dan ko dare ma mutane wani lokaci kin san ana mutane suna tsoron bishiyar kuka da tsamiya da sauransu. Ni kuma a lokacin gaskiya babu wani tsoro a zuciyata da sauransu dai hakan nan. Sai nake zaune a gurin, sai wani ya zo wucewa, sai ya hasko da toci. Da ya hasko da toci kawai sai ya fara ihu. To ga kunshin bako na a gefe, sai ya fara ihu yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana ta dai ihu irin kaman yayi gamo ɗin nan.
To a gindin
A gindin kuka. Kawai ya fara tsalle, ya fara gudu. Duk wanda ya zo inda zai dan rabi kukan ya ga ni a wurin, to kawai za su ɗauka ba mutum ba ne, su yi ta ihu suna tsalle, ko kuma wani kiga ya sa ƙara ya gudu da sauransu dai hakan nan. Suka yi ta ni da zuciya na ce dai za ku yi ta yi kanku ake ji, ni da zuciya ta ni ta kaina ma nake yanzu nan da kuke gani.
Kuma ki dan yi musu magana ki ce ku tsaya, ku tsaya, ina fa tsayawa?
Ba na cewa ma su tsaya ba annan kita da wani lokaci ma kamar na ƙarshe da ya zo zai wuce irin basi da tazara da gurin, kawai sai irin hankalin shi ya faɗo gurin, ya gani a tsugune, sai ya fara wai wa innahu bismillahi wa innahu me, ni ba zan ma iya faɗa abin da yake faɗa ba a lokacin. Ya kama wannan abin kawai sai ya bani dariya, sai da fara dariya, ina ta dariya.
To ai dariya kuma ta shine ai
Na yi gamo, na yi gamo, na shiga uku, na yi gamo, na yi gamo. Nace ni ma nan a cikin gamo nake. Abin da na faɗa kawai nace ni ma nan a cikin gamo nake.
Ke ce masa?
Har da faɗuwa yake yi.
Allah sarki.
Yana faɗuwa ya tashi, takalmin shi ma nan ya zubar da su, dan na ga takalman shi ya zubar da takalmin shi da hularsa ɗin nan ya tuntsurar da su ya ƙara gaba, yana yayi gamo, yayi gamo. To haka dai na kai har wajen kusan ƙarfe 9 a gurin nan ina A wannan kukan ina zaune.
Na dare a kuka.
To zuciya tana ce min da in shiga Kogon in dan kwana.
kogo.
Ina dai wurin nan ina ta tunanin ina zan kwana, in kwana a gurin ne ko kuma in je wani guri ne dai haka. Zuciyata tana ta min sake-sake dai haka nan. To wajen ƙarfe 9 dai kawai sai na tashi na ce to bari in je ko wani gida ne kusa da gidanmu yake, gidan su kawaye na, in shiga gidan in kwana. To lokacin ƙarfe 9 yawanci gaskiya kusan an shiga an kwanta, sai irin matasa masu zuwa kallon ƙwallo ko wani abu makamancin haka. To sai na taho na zo anguwar tamu. Da na zo anguwar tamu sai na zo kusa da gidan namu, sai na samu ma sun rufe gidansu. Da na samu sun rufe gidansu sai na rasa yadda zan yi, na rasa ina zan je in kwanta. Kuma a ɗan lokacin nan akwai matsaloli da ake irin na irin mutane da suke zuwa da daddare, irin aje a samu mutum irin ko kuɗi ko kaza da kaza da sauransu daidai irin Irin ɓata gari a yauwa.
A ƙwace?
Irin wanda suke zuwa har gida irin lokacin a taci mutane da sauransu, irin ana cewa gari ba lafiya ana yawon dare.
Na gane,
To ina dai ta tunanin irin wannan lokacin irin su ne kawai nake tunani da sauransu. So na zo na ga sun rufe gidansu, babu inda zan je. Na ta yawo dai iya dan wurin in je, na zuciya take bani in je nan gidan namu ne in shiga, ina tsoron me zai je ya dawo, in je ne ina tunani. Nake tsaye a nan kawai ƙarshe akwai wata 'yar katanga da nake ga zan iya haurawa a gidan su ƙawar tamu. Kawai sai na wurga jakata, boro na kenan, wannan buhun nan da nake yawo da shi, sai na wurga shi cikin gidansu. Ina wurgawa, to gida ne dama kusan a nan aka taso tunda duk anguwa ɗaya ke a kasan komai. Ina wurgawa shikenan sai na kama katanga nima. Na kama katanga kawai sai na dira cikin gida. Da na dira kuma sai na je na sake samun ƙofar falon su a rufe take. Kuma dama irin gini ne na da wanda ake yin falo tankameme, waccan ga ɗakinta a cikin falon, waccan ma ga ɗakinta da sauransu. Sai nan ma na sake samu nan ma a rufe yake.
Tofa.
Kawai sai na sake neman guri a cikin gidan dai tunda na shigo, kawai na nemi guri na zauna a cikin gidan. Ina zaune a ciki sai Allah ya sa wata mata ɗaya daga ciki sai ta fito. Da ta fito kawai sai ta ga mutum sai ta kama ihu, wayo wayo. Sai nake ce mata wance ni ce fa, wance ni ce. Tana ta ihu wayo, bata ma irin ta tsaya ihun ta ya ma hana ta ji me nake faɗa. Ya hana me ta ji me kuke faɗa. Mai gidan kawai na fitowa sai ya fito da abun duka ba. Ya fito da abun duka irin ya kawo dukan nan kawai irin sai na goce haka, da na irin goce yadda ki abu hakan ne, ina baba ni ne, baba ni ce, wance ne fa baba.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Wance ne kawai na ga kamar fa zan da kufa, sai na fada cikin tumakin su, ina baba ni ce wance ne. Sai ya saur sai dan irin a magana ko ta zo mishi daga baya ne, sai ya ce subhanallah wance.
Eh.
Na ce mishi na'am baba, ni ce fa baba. Sai ya ce kai wannan lamari naki, wannan lamari naki. Kawai sai ya nemi guri ya zauna, sai ya fara kuka, sai ya fara kuka.
Inna lillahi.
Kawai ni ma sai na kama kuka. Haka dai muka haɗu da ni da shi dai ya ce malam wane bai kyauta ba abun da yayin nan, ya kamata abun nan kaza da kaza da kaza, yanzu da an miki lahani ko kuma kaza fa kaza da kaza, tun da shi ya fito.
Shi ne ai tunda shi ya fito. Da dukan zai ta rafkowa.
Da duka kan ya kawo ma irin na goce ne ma ya kawo dukan, sai na irin gocewa ma, don har ya fasa musu randa irin ta ƙasan nan, sai ya goce da sauransu.
Inna lillahi. Kai, inna lillahi.
Haka dai abun dai da safe kuma na sake dai je gayan baban mu ya ce a mai da ni. To gaskiya ni a zuciyata na ce wannan tahowa ita ce tahowa ta ƙarshe da na yi, ba zan sake koma ba.
Mm.
In ma dai ma me za su yi su binne ni ma ko ma me za su yi, na ce dai kawai ba zan koma ba wannan garin. Haka na taho kawai baba na ce a rabu da ni da sauransu. Na ci gaba da zama dai irin da tsangwama kuma da kyara a gida da sauransu dai bana kula su da sauransu.
A gida.
Mama na ta ce wa na irin dai ko a dake ni ko wani abu da sauransu dai, suna ta maganganu dai.
Mm. Mm.
Suna ta maganganun su dai, ni bana ma tanka musu dai, su yi dai su yi. Wani lokaci abinci ma aka yi, wani lokaci an ga dama ba, wani lokaci a bar shi da sauransu. Ni dai bana dai cewa kala, tunda ni ga halin da na san nake ciki, ga kuma laifi da na yi da sauransu kaza da kaza. Shikenan haka dai aka ci gaba da tafiya. To haka dai aka ci gaba da kai mari da kai bango, in ji Bahaushe ne ko ya ne ayo kai goro.
Kai gwauro.
Haka dai na dawo gida. Wannan dawo da na je gaskiya ban sake komawa ba kamar yadda na faɗa.
Mm.
Haka na zauna tsawon ɗan watanni, bai fi wata 6 ba, na yi wata ya kai 6. Haka dai babana aka ci gaba da addu'a, dan dai gaskiya addu'a aka ci gaba da yi da sauransu, dan da ya ce sai an biya shi waye da waye. Aka dai ci gaba da addu'a. Rana ɗaya kawai sai ga wani abokin wana kawai ya zo ya ce ai gashi ya kawo takarda, ya ce koyaushe na sami miji zan iya aure, dama shi ba wani abu da ya shiga tsakaninmu da sauransu, ba damuwa, kaddara ne da sauransu, waye da waye.
Mm.
Kuma ba ma wannan ba, shi ma ya zo ai daga ƙarshe ya zo ya ta jinya, wai can su dai suka yi ta magana su wai jifa ne can ƙarshe da waye da waye, shi ma ya ta jinya a ina wannan gudun da sauransu.
Da ke ya sha addu'a. Mm.
So haka dai aka zo ya faɗa ce ba laifi na ba ne, ko yanzu na samu miji zan iya yin aure a kan takarda abin da ya rubuto.
Mm.
Ƙarshe dai haka dai na yi wannan zaman, to aure dai ya zo ya ƙare wannan.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
Sai kuma aure na biyu.
Tafa an gamawa da wancan an shigo zubi na biyu kenan.
Eh.
Ya aka yi a cikin zubi na biyu?
To aure na biyu kuma yadda aka yi, na ɗan shekara ya kai shekara 1 da wata 6 haka.
Mm.
Na tafi wajen yata, ba wannan da na je wurinta a baya ba, wata daban wadda nake binta.
Mm.
To saboda yanayin zaman gida kamar yadda aka yi wancan tsangwama yake ɗan shiga da sauransu da waye da waye da ya sai na ɗan canja guri.
Kika ɗan canje kika hijira.
Sai na yi hijira, sai na koma can na samu wannan yadda nake ɗan sana'an abinci na a can, in ɗan yi taliya irin taliya Hausa in kasa a kwanuka, in fita in je in kai irin wurin mai shayi in ya tashi da safe, ni kuma in kai wurin ina siyarwa hakan nan.
Mm.
Nan na koma nake ɗan yi. To shikenan sai aka ɗan kwana biyu auren ƙawata ya taso, sai na ce ma yayata da nake bi zan je gida, ta ce min to shikenan. Sai na haɗo kayana, auren wannan ƙawarta ya zo, sai na zo gida.
Kika zo.
Da na zo gida za ta auri wani mutumi irin mai ɗamara ne gaskiya.
Mm.
Shikenan mu ne ƙawaye, dan ni ne babbar ƙawarta ita ma haka. Sai aka zo aka muka je biki.
Na'am.
Da muka zo muka tafi biki aka kai ta a nan kuma Allah ya haɗa ni da miji na biyu a cikin tafiyar wannan biki na wannan ƙawartawa.
Taufa. Mm.
Shikenan ya ganni a wurin da muka kai amarya, a ke ma ƙawar amarya ne? Na ce kai abokin ango ne? Ya ce a shi ba abokin ango ba ne amma abokin aikinsa ne kuma ya san shi.
Mm.
Sai na ce ok ya to yayi kyau shikenan. Haka dai aka gaisa. To a lokacin gaskiya an fara yin waya. A lokacin yau akwai waya, network ya je inda muke, an fara yin waya.
Mm.
Ina da irin yar karamar wayan nan haka. Shikenan sai na ya karɓi namba ta, da ya karɓi namba ta na bashi, muka tashi daga wurin da muka je aka yi fansa, dan wurin fansa aka haɗu su tunda kin ga buɗar kai, a nan wurin buɗar kai muka haɗu.
Me fansa?
To su dama kin san tun da mutane ne dama masu ɗamara, wani lokaci akan haɗewa tsakanin maza da mata, ki ga hidimar mata ma suna wurin, ma hidimar maza wani lokaci suna wurin, to su ma sun zo gurin dai duka.
Mm. Mm. Mm.
To nan dai muka haɗu da shi. To da ya karɓi namba ta nan tafi gida, gidan amarya, sai ya kira ni.
Mm.
Da ya kira ni da daddare wajen ƙarfe 7 kenan, sai ce min kina ina? Na ce mishi ina gidan amarya. Sai ce to bari ya zo mu yi hira.
Sai na ce to shikenan. Sai ya zo muka kama hira a nan ƙofar ɗakin amarya, tunda gida ne wanda suke kawai ga su, kin dai fahimci me nake nufi.
Mm, mm.
Yauwa, muka dan samu kan wani sokawai sai muke hira da shi. Ke yar ina ne? Nace ni yar kaza ne, kai fa shi dan kaza ne da sauransu. Ni na ganki dai gaskiya kin yi min, ina son ki. Zan ce kai, a take ba je ko ina sai nake cewa kai, an ce gaskiya auren ku kaza kaza, ai kuna ma mata kaza da kaza.
Mm.
Sai dai nake gaya mai haka, sai ce ai ba du taro aka zama ɗaya ba. Kin gani na ina da ƙanne ƴaƴa mata, ina da yayu, in nema yar wani ni ma za a yi manawa.
Mm.
Ko da ban haihu ba in aka yi mana zan ji ciwo. Sai ce to haka ake faɗa, gaskiya ni ina tsoro gaskiya. Sai yake ce min ba wani abu ba ne da sauransu. Muka dai hira haka aka tafi. Washe gari da safe ma ya zo zai wuce wajen aikin sa, ya sake biyowa na fito wurin ƙofar ɗakin ta, muka sake gaisa muka hira, ya sake wuce wurin aiki. To a ranar muka zo, eh, muka yi ta sabo.
Aka yi ta sabo.
To a ranar sai muka zo muka tafi. Muka koma garinmu. Mun koma garinmu ina ga kaman weekend ne hakan nan.
Mm.
Tunda mu bikinmu yawanci irin daga Juma'a zuwa yau cikin sati.
Mm. A cikin sati.
Muka koma ba a fi sati ɗaya ba sai gashi ya zo har gidanmu. Ya biyo ni har gidanmu, shi fa so na yake.
Gida ainihin gidanku ko gidan yayan nan taki da kike nan?
A'a, ban koma ba garinta ita daban inda take, ina nan har yanzu a gidan iyayena.
Eh. Na gane.
Yauwa, a nan sai ya biyo ni gidan iyayena, ya zo zai zo, na ce to na kwatanta mai, ya shigo har mota, ya zo har garin nan, ya zo ya same ni, muka yi hira da sauransu waye da waye. Na ce mama na ga wani fa na haɗu da shi da kaza da kaza. Sai ta ce ita tana tsoron irin lamarin mutanen nan, an ce suna ma mata kaza da kaza.
Mm.
Sai nake cewa kin ji kin ji yadda muka yi da shi a baya kaza. Ta ce wannan wani lokaci duk daɗin baki ne irin na mutane da sauransu.
Mm.
Ya zo aka gaisa dai da abokansa biyu ma suka zo aka gaisa aka yi hira suka tafi. Har babanmu ya dawo daga kasuwa suka gaisa da shi shi ma. Wa'annan kuma daga ina? Sai babanmu take cewa kaji kaji wa bikin wancan da suka je suka haɗu da shi kaza da kaza. Shi wayan mutum kaza mai kaza, ni to gaskiya irin su gaskiya ni ba zan sai da akuya ta zo tana cin danga ba kaza kaza, kuma gashi matsalolin suna ma mata kaza. Sai in ji baba.
In ji baban shi ma? Mm.
Shikenan to sai take cewa an ce wai dai mutane ba su zama ɗaya ba. Yace haka ne dan haka ne kan, amma shi dai kawai lamarin su ne wani lokaci sai a hankali, ɓata garin sun fi yawa da sauransu. Sai yake faɗan haka.
Mm.
To shikenan dai haka dai bai sake cewa komai ba dai. Dukkan ƙarshen sati mutumi na yakan zuwa dai bayan irin satattaki, zai zo a hira da sauransu, zai zo a hira da sauransu haka dai.
Mm.
Shikenan yake tambaya na ma kina makaranta? Na ce mishi a'a gaskiya bana makaranta. Me yasa? Na ce mishi babu, kawai dai ban na yi ne. Dan ban ma gaya masa cewar irin ko na taɓa aure ba haka.
Mm.
Shikenan sai yake ce min to ai da makaranta kuwa na koma. Na ce mishi ina son yi amma yanzu babana bai zai bar ni in koma makaranta ba.
Mm.
Muka yi haka da shi. Haka dai tafiya ta ci gaba tafiya yana zuwa. To kafin shi gaskiya akwai wasu mutane da suke so na.
Mm.
A wannan ɗan dawon da nan ɗan yi kwanakin na akwai wani mutane su mutane suke so na. Ina da yayu mata gaskiya suna da yawa, kusan mata ne yawancin yayuna da ƙannena.
Mm.
To shi ɗayan nan na je wurin yayata ne, badda wanda na dawo daga wurinta, badda kuma wanda na je wurinta daga farko.
Haka.
Na je nan ya ganni, abokin mijinta ne ya ce yana so na.
Shi ma.
Shi ma ya ce yana so na. To haka shi ma ya ci gaba da zuwa da sauransu. To gaskiya shi irin lokacin babban mutum ne da sauransu. Sai na ce gaskiya ni irin ba na son babban mutum kuma da irin iyalai haka har wajen biyu ma lokacin.
Ke a zuwan ta uku kenan?
Eh, a zuwan irin ni ta uku sai nake cewa gaskiya ni ba na son irin mai iyalai hakan nan da sauransu.
Mm.
Kuma ɗayar tana da irin masifa, daga lokacin da ya fara cewa yana so na ma take sammako har gidan yayata ta je ta sami yayata.
To.
Dan ta tunda abokin mijinta ne ita ma wannan, kin fahimce ni?
Mm. Mm.
Ta je ta same ta take zazzage ta kaza da kaza, za ta ba mijinta kanwar ta kaza da kaza da kaza. Haka dai zan ce to gaskiya ni wannan ina tsoro.
Tun kan a shiga.
Tun kan a shiga ce ina tsoro, tunda an ce masifaffiya ce dama ni ina tsoro. Kawai sai na zo na ja baya da shi, shi kuma yana so na. Sannan kuma ga shi wannan da yake zuwa, wannan ma'aikaci mai ɗamara da yake suna.
Mm.
To gaskiya a lokacin hankali na fara kamawa da shi wannan mai ɗamara.
Mai ɗamara.
Shi kuma wancan gaskiya, shi kuma wancan ƴan uwana hankalinsu ya fi kamawa kan wancan, tunda lokacin ana ganin mutum ne mai ɗan dama, mutum ne mai ɗan babban mutum da sauransu. Sai hankali ya fara karkata can, nace gaskiya ina tsoron matar shi.
Mm.
Ba mu tace kuma gaskiya na tunda tana da faɗa ana ta tunaninta da wanda suke taron ma faɗa suke yi. Har sun taɓa faɗa ko sun ɗan yi yanke yanke ne ko ta yanki waccan uwar 'ya'yan tashi ne da sauransu.
Kai kai eh. An yi daba kenan.
Yawwa, suka yi wannan. Sai ba mu take cewa ita ma tana tsoron wannan tashin hankali. Aje a zo, aje a zo ɗin nan. Ba mu ya ce kawai dai Allah za a mana abun da ya fi alkhairi shine. To hankali dai na fi kama kan mai ɗamara, ana ta tafiya dai ana soyayya, ya zo in ya zo ya wannan zo ya ce shi gaskiya. Sai ba mu ya ce to in aure na zai yi Kawai ya turo manyan shi.
Amma daga nan kin gaya masa kin taɓa aure?
Ban gaya masa na taɓa aure ba, eh.
Duk a lokacin?
Gaskiya lokacin ban gaya masa ba.
Shi kuma bai ji labari ba?
Ya ji labari, amma shi ma da ban gaya mishi ba, da ya ji labari bai ce min ƙala ba, amma ya ji labarin na taɓa aure, amma bai ce min ƙala ba. Shikenan sai aka zo.
To ke me yasa baki gaya mai ba?
Ni kawai dai ban gaya masa ba ne a lokacin, wallahi kawai zancen ne bai zo ba, wai kuma ɓoye mishi ne saboda wani abu ba. A lokacin akwai wasu ɗan ƙalubale da nake fuskanta, kamar yadda na gaya miki na cewar ba za a ba mai ɗamara ba, ai suna kaza suna kaza da sauransu.
Mm. Mm.
To shi yasa wannan dalilan ne yasa ban gaya mai ba, kar in zo ma in gaya masa abun ma bai zo ya yiwu ba.
Mm.
Shi yasa kawai sai na rabu da shi.
Mm.
Shikenan sai babanmu ya ce inda gaske yake yi ya fito da sauransu kaza da kaza. Sai ce shi da gaske yake yi, sai ce to ka turo iyayenka, sai ce to zai turo iyayen. Sai yake ce min ni kin san ma me yanzu? Sai na ce mishi, ya ce ina son ki tsakanin da Allah, ba na son ki ba, amma wallahi ban da kuɗin auren ki.
In ji wa?
In ji shi mai ɗamara.
Shi mai ɗamara kuma?
Eh.
To.
Shikenan sai na ce mishi to shikenan mu haƙura kawai tunda baka da kuɗin aure na.
Kuɗin auren da yawa ne ake yi naku?
A'a, ba wani kuɗin aure da yawa, kawai irin dai hidimar shirye-shirye da sauran. Sai ce to mu haƙura, sai ce kin san bai taɓa aure ba gaskiya, shi bai taɓa aure ba.
Ya taɓa aure amma? Mm. Mm.
Sai yake cewa haka zaki ce mu haƙura, sai ce to kai ka ce baka da kuɗin aure, sai ce kuma hidimar ma me da me zaka yi min har kake faɗa? Ce kin ga na san akwai ƙalubale da ke fuskanta na wannan cewa da ake muna kaza muna kaza, kuma alhali ba haka ba ne da sauransu. Yanzu idan aka zo aka ce an yi auren nan ba tare da wani abu ma, za a ce duk ga irin abubuwan da suke tafiya, ga shi dama an ce muna kaza, kuma sannan yanzu na zo zan aure ki ba wani abu da na taɓa yi na yi miki ko zan yi miki.
To, kafin ya miki ko ya yi ko kai ya yi ma dai, gara ma dai ya yi ɗin dai, amma lokaci ya cin mana, sai dai a shiri na gaba.